Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Niger, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta. Kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga, ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi Da sanyaya miya.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Curry, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Labarina ne, labarina ne.
Kan soyayya an kasa na hawaye, aji sosai so mai sanya tsumaye. Ina ruwansa shi ko kai waye, shi zai buge ka ba kuma zai tausaya ma ba. Ba ruwansa da kai, ba ruwansa bai duba. A abun marmari yake aka ce so ruwan guba. Waye za ya zo in ba shi labarina? Labarina, labarina ne, labarina, labarina ne, labarina, labarina ne,
Ina matata, ina matata? Ina take?
Wallahi dai ta fita tun awa 1 da suka wuce rakai.
Ita da waye?
Eh to, ita da Kamilu ne, shine dama direban da yake standby, Kamilu giya biyu.
Ban nan basa, ban nan basa yanzu.
Bani mana.
To ga sanan da na rasa.
Faɗi kawai ina ji.
Kuna daidai da yanzu. Okay.
Saurare ni ka ji abin da zan faɗa maka.
To ranka ya daɗe. Insha Allahu yadda kake so haka za a yi. Ni ai ban isa in saba umarninka ba. To ranka ya daɗe. Amin ya Allah. Dan Allah, ranka ya daɗe, kake buɗe ƙofar mana dan Allah.
Ha, zan fita. Wallahi idan ka juya da motar nan zan buɗe ƙofar nan inda kuma duk abin da ya faru da ni kai ka jawo. Kada ka kuskura ka maida ni. Ba na so. Ka kira shi a waya ka faɗa mishi cewa na ƙi amincewa.
To Allah ya taimake ki. Ba fa cewa yayi mai da ke ba.
To me ya ce maka?
Ranke daɗe. Wallahi abin da ya ce cewa yayi in yi tuƙi a tsanake, kada na yi gargawa, in bi ki a hankali. Kuma abin da ya ƙara gaya min cewa kada in wuce maneji 30 zuwa 40. Amma kuma duk bayan minti 30 dan Allah in kira shi in sanar da shi a halin da ake ciki. Kin ji abin da ya faru kenan.
Ranke daɗe, wallahi ba da san ransa ta fita ba. A gaban mu aka yi komai, ya fito yana neman ta, mun ce masa ta yi nisa da tafiya. A'a, bai bi ta ba, amma dai na jima ban ga fuskar Galadima ɗaure kamar haka ba.
Zainab, ina zuwa haka?
Babu ruwanki.
To, wannan kuma wani irin sauri ne haka?
Ka ji 'yar renin wayo. Ina magana ta kashe waya. Wato ta gama jin abin da take so ta je, yanzu muryata ba san jinta take ba. Kai!
Gulma dai ba ta ba, ba kai ake so ba, zancen ka ake so.
Mu haɗa anjima. Kar ka damu da yanayin da ka ji muryata. Kawai ina so mu haɗa anjima.
Kan soyayya an kasa na hawaye, aji sosai so mai sanya tsumaye. Ina ruwansa shi ko kai waye, shi zai buge ka ba kuma zai tausaya ba.
Hello? Yawwa. Yawwa, madalla. Kai Kamilu, kashe wayar nan. Ka bai da hankalinka kan tudu. Kar ka sake buga mun sai hakun isa. Yawwa, na gode.
Ya zan yi ni da mijina.
Ai ta bar gidan nan wallahi har abada.
Yaki ya kawo result, yanzu an yi nasara, saura tsare gida. Ai ƙoƙarin rurrufe kowace ƙofofin gidan nan har tasu don kar ma ta yi tunanin abu da take ta fito ta zo mana nan. Ke kuma sai ki fara shirye-shiryen tsare gida.
Yakin maye gurbin ya fi neman gurbin wahala.
Ke kuma matsala ta da ke sarewa. Wallahi ko yana so ko baya so ko auren dole ne sai an ɗaura masa da shi.
Ya Galadima.
Jamila, yaya dai?
Wai me yake faruwa ne a gidan naka?
Me kika ji?
Kawai jikina ne ya bani kamar akwai wani abu saboda na ji ana waya, ana magana ƙasa-ƙasa kuma kamar ba a so na ji.
Sumayya ce ta yi yaji. Yanzu ma haka tana hanyar gidansu. Dama na san dole za a ji. Tunda a gaban dogarai da hadimai duk komai ya faru. Kin ga ko kama tsakiyar kasuwa ce.
To amma yaya?
Jamila, kar ki damu. Sumayya za ta dawo. Masu farin ciki da tafiyarta su ci gaba da yi, amma ba su ji masu na yi.
Insha Allah.
Zan shirya zan ɗan fita yanzu. Na dawo zan neme ki sai mu zauna.
To shi kenan, a dawo lafiya.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya, Da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Kwalejin koyar da fasahar sadarwa ta zamani da gudanarwa wato Misdra College of Information Technology and Management Studies ta dukufa wajen koyar da ingantaccen ilimi waɗanda suka hada da ajujuwan koyar da karatu da aka inganta su da kayayyaki na zamani da ɗakunan koyar da fasahar zamani don ganin ɗalibai sun samu ingantaccen ilimi. Kwalejin na koyar da kwasa-kwasai daban-daban da suka hada da Professional Diploma a Cyber Security da Software Engineering da Marketing Management da Finance da kuma Investment. Haka na ana samar da diploma ta ƙasa wato National Diploma a kan fannoni kamar haka: Accountancy da Business Administration da kuma Management, sai Computer Science da Public Administration, sannan kuma da Office Technology da Management. Ba nan muka tsaya ba, suna samar da certificate a fannin Networking Essentials da Graphic Design da kuma Information Technology. Kwalejin ya samar da wuraren gudanar da harkokin wasanni da motsa jiki daban-daban. Kwalejin ya samu sahalewar hukumar NBTE domin gudanar da kwasa-kwasan karama da babbar diploma wato ND da kuma HND a fannoni daban-daban. Yanzu haka ana ci gaba da sayar da takardun neman shiga makarantar wato forms. Ku shiga kwalejin Mustibra College of Information Technology and Management Studies.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah.
Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa, duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi, kwastomomi na suna cewa suna jin daɗin mu'amala da
Kwastomomi na su ne abin alfahari na, domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya, Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa mu kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma'abota saye da sayar da data, ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoft, ba mu da na biyu.
Ku yi sauri ku zo sojoji na. Yau zan shirya mana wata ƙwarya-ƙwaryar liyafa a cikin gidan nan. Har ma na yi odar Rufaida yogurt kala-kala domin nishaɗantar da kanmu a cikin gidan.
Yanzu ke da shi kin shige gaba wurin raba mata da miji ko? Amma ba ki sani ba, wallahi wataran Allah sai ya kama ki. Tabbas.
Kai Zanna, dan girman Allah ka ƙyale ni. Ka daina faɗo min kamar tinkiyar yas. Ina da hankali na fa, na kuma san me nake.
To yanzu idan na ƙyale ki, fi sabilillahi duk duniya ba mai gaya miki gaskiya sai ni da nake mijinki. Wataran wallahi Allah zai tashan sai ya tambaye ni wace irin zama na yi da ke. Dole ba in gaya miki gaskiya, dole ne.
Me kake ganin abin da nake ba daidai ba? Ni a gani na hakan da nake shine daidai. Kai ne ma da kake ƙoƙarin hana ni, kai kake ƙoƙarin aikata ba daidai ba. Don haka Zanna, dan Allah ka rabu da ni. Ba na so in rinka ɓata maka rai, saboda ina girmama ka a matsayin mijina.
Ki dishi, amma ba ki sani duk abin da kuke aikatawa Allah yana gani kuma yana sani. Shi ya san abin da yake duhu, shi ya san abin da yake sarari. Wallahi tallahi idan ba ku daina ba, wata ran wallahi sai kun ciki. Ina gaya miki wannan kai tsaye.
Zanna, idan har za ka yi ƙoƙarin hana ni ƙwato wa gida mutuncinsu da martabansu, to wallahi Zanna ina iya rabuwa da kai, ba komai ba ne a wurina.
To, wace martaba ce? Komai ba na duniya ba karewa za su. Talaka ne kai, mai kuɗi ne kai, ko ma waye ne kai, wallahi wata ran sai ka mutu ka bar duniyar nan. Wai martaba. Martaba ba kika ce. Allah subhanahu wata'ala ba sai da yi magana akan irin Abin da ya shafi rayuwa na ɗan adam. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Daga ƙasa ma aka halittu mu fakar ki manta. Kuma gari ta za mu koma. A cikin ƙasar daga inda aka yi mu nan za mu koma. Amma wata martaba, wace wannan wace martaba ce? Allah ya sauke. Allah ya shirya.
To wallahi kaji. To saboda haka ni har na ce ma na bashi. Domin ba don komai ba, kayan Allah a yana da wuri. Yarka ya ce, zan iya ɗaukar ta in ba da ita aure ga wadda na ga dama. Wallahi.
Ɗan Audu kenan. Kuma kai tunaninka har kusancin ya kai haka?
Rabon ni ne fa.
Dan ma kai ɗin ne.
Eh.
To ɗan Audu, wane ne kai? Ni fa da kai haɗuwa ce ta kan layi, haɗuwar ma ba ta arziki ba. Ka shawo kwana da halinka, na shawo da halina, muka haɗu a Legas. Amma kawai sai ka zo ka ce wai ka ɗauki ‘yata ka ba da ta saboda arhatsiya bintalan ma ka rasa wanda za ka ba sai agola.
Rabo, me yasa kake min irin wannan abu da ni ne? Wai ko kana ganin saboda ɗan wannan arzikin da Allah ya baka shikenan kake ƙoƙarin ka nuna ni ba kowan kowa ba ne? Dama an ce ba a saurin yaban ɗan kuturu sai shekara 40 da insa. Ba komai, mafi mishkila.
To mafi mishkila, ɗan Audu. Laifin nan fa duk naka ne, saboda kai ne kake da ƙoƙarin zaƙewa da ƙoƙarin kai kanka inda Allah bai kaka. Wallahi kar ka alaƙanta ni da wannan abin da kake kallo. Kar ka dube shi, ka dubi alaƙa da tarayyar da muka yi da kai, kuma ka koma kai tunanin baya. Ya ce fa sukutun da guda, ɗan Audu. Kawai sai ka ɗauka ka ce wai wani ka ba agola, kuma ni sai in sa maka ido. Anya hankali ya ɗauki wannan abin?
To kuma shikenan na ɗauka na baka, kai kuma hakan bai maka ba.
To ɗan Audu, ni shashasha ne? Shashashan ina ne za ka ɗauki ɗiyata baka sanar da ni ba, ba wani shawarwari sai da ka aiwatar saboda ina rabi'un mahaukata, ni kuma sai ka zo ka gaya min, sai in buɗe baki in ce to ɗan da Allah ya sanya alheri. Kana ga wannan tunanin yayi? To ka ga ɗan Audu, ni ba zan ba wannan yaron yata ba.
Saboda me? Me ya maka?
Tsohon ɗan sane ne. Ɗan Audu, kai da kanka ka gaya min ɗan sane ne.
Yanzu kai Rabi, idan ana ɗaukan tsohon wani abu a ce tsohon kaza ne a magana, ai kai ko fa kafiri ne ya tuba ya musulunta, ai an wuce wurin, ba a dawo da wannan zance. Eh, ai duk wanda ya tuba an wuce. To yanzu ni idan ana maganan tsohon kaza, tsohon kaza, in tsohon abu tana tasiri da ni da kai ya muke da yanzu tsohon ɗan iska ne, tsohon ɗan caca ne, tsohon ɗan bariki ne, tsohon ɓarawo ne, tsohon ɗan ne, ba abin da
Ɗan Audu. Ɗan Audu, don Allah don Annabi ban roƙe ka ka zo gida ka ci zarafina a kan ɗiyata ba. Kai, ni fa ba abun kunya ba ne in ce ka ƙara zuwa gida ba.
Ni ɗin?
Ƙwarai.
Ni?
Sumayya?
Tare kuke da shi?
Me ya faru haka da kuka?
Galadima yana waje ne?
Ba lafiya ziyara haka da kuka?
Anti ce fa.
Naga ta wuce tana kuka.
Wallahi kuka take, Umma. Allah dai ya sa lafiya.
Ki tashi ki je ki jiyo mana ki ji me ke faruwa.
Umma, bai kamata na je yanzu ba, ko ma mene?
Kada Allah tashi sha sha sha. Ke ma da kukan zaki shiga ai. Sannan ki jiyo mana me suke faɗi.
Sumayya. Yaya, yaya, me ya samu? Me ya faru?
Amma ba zan koma gidan nan ba. Na yi na yi na ce ɗauke daga gidan nan, Umma ya ki fasa so na, manyan su da yaran su Umma sun tsane.
Mu muna son ki, Sumayya. Ina son ki. Mahaifinki ma kuma na tabbatar yana son ki. Don haka soyayyar mu kaɗai ta ishe ki, kin ji ko?
Babu shakka akwai matsala tunda daga ziyara dai a ce an ƙare da kuka. Wa alaikum salam.
Ɗan Audu.
Akwai gagarin matsala saboda kaga dai to in ma dai saki ne Allah isa bai wuce saki ɗaya ba, kuma in Allah da ba za ta gama iddata ba za ta koma.
Ina zuwa. Ina Sumayyan take? Ina tambaye ku ina Sumayyan?
Tana ɗakin uwarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah Sumayya. Ko me ya faru kuma?
Daga ziyara. Kai. Wannan kayan ka ne ko nata?
Nata ne baba.
Jakarta ce?
Eh, jakarta ne.
To kawo ta. Ai tamu ce. Kai ne direban da ka kawo ta?
Ni ne.
To. To, ita kenan jaka ko akwai wuta?
Shikenan baba. Ita kenan wannan.
Ina zuwa bari dai baban ya fito mu gani da za a yi.
To shikenan baba.
Da ya tsaya kakka tafi dama ina son zan ganka za mu yi magana da kai.
Shikenan baba.
Eh, dan jira tukuna.
Ya isa shi.
Assalamu alaikum.
Salam. Shiru a
Me ke faruwa ne? Sumayya, yi min bayanin abin da ke faruwa don Allah.
Wulaƙanta ta ake yi. Tunda ta je gidan nan ba ta da kwanciyar hankali. Sun tsane ta, sun tsangwame ta, sai wulaƙanta ta suke yi. Ta gaji. Baban Sumayya, ni ma na gaji. Don haka Sumayya babu inda za ta sake komawa.
Maimuna, don Allah mu bi abin nan a hankali mu ji abin da ya faru. Ina fatan bai sake ki ba.
Ni wannan bai dame ni ba. Sharaɗi zan shimfiɗa ma Abba matsawai yana son ci gaba da zama da Sumayya. In ya bi wannan sharaɗin shine Sumayya za ta koma. Sharaɗin kuwa shine sai dai ya neman mata wani gidan su zauna tare da shi. Matsawa Abba yana son ta. Shine, amma ba haka ba za ta sake koma gidansa.
Na gamsu kuma ina tare da ke, amma yanzu mu bi a hankali tukuna a tambaye ta a ji shin takamaimai mece ce matsalar. Ba mu aure irin wannan gangancin.
Bai ba zan koma ba, babu farin ciki gidan nan sun tsane.
Shiru, sai shiru. Ba inda za ki je. Shiru, shiru, shiru.
Shikenan, zauna za mu ga abin da za a yi. Ki lallashe ta, kin ji ko?
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake yi da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake, in dai bamu da ofis a nan, za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Allah baka yawan rai. Muna cikin damuwa da damuwarka. Da za ka gaya mana menene, ko za mu iya bada gudunmawa?
Wato ba abin da yake min ciwo a cikin raina a ce na faɗi na mutu, mulki ya koma hannun azzaluman mutane irin su Waziri. Ni kuma gashi ba da magaji. Tsawon shekaru girma ya kama ni. Na nemi magani, na nemi magani, ban samu ba.
Ranka ya daɗe, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. In dai matsala ce ta haihuwa aka samu cibiyar Shafa'u, abin sai dai tarihi.
Allah baka yawan rai. Kwanaki ma sun ba Fatima maganin HIV kuma ta sha ta warke ras.
Gashi sun zamanantar da magungunansu ta hanyar gwaje-gwaje da na'urori na zamani, yadda kowane ciwo idan suka gwada ka za su baka daidai da maganin cutarka.
Shifa'un. Me muke jira?
Sai mu garzaya. Godiya ta musamman, in ji mai martaba, ya ce ai muku jinjina a gare ku. Hakika kun sa shi nishaɗi. Uwar gidan mai martaba uwani ta fara tofa-tofan yawo.
Masha Allah. Wannan kaɗan daga cikin aikin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kenan. Maganinmu na ciwon HIV kuwa, saboda ƙarfinsa da kuma garantinsa, ko da a ce ka kusanci mai matsala ta ciwon HIV ne kana tsoron kada ka kamu da shi, idan ka sha maganinmu na tsawon wata ɗaya za ka rabu da shi ga baki ɗaya insha Allah. Sabon maganinmu na Istimina'i tana magance dukkanin matsala ta raunin ma'aurata, tsinkewar ƙwayan halitta, rashin haihuwa, rashin sha'awa da ma jin zafi yayin mu'amala da ma raunin ɗa namiji. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta zafin ciki wato basir, da ma matsala ta ulcer da ma uwa uba wato hepatitis B.
Duk mai matsala, insha Allahu ku ziyarci Shafa'u, daga yau matsala ta ƙare.
Za ku samu cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center a nan Najeriya, Niger, Ivory Coast, Algeria, Ghana, Libya, Cameroon, Chad har ma da Saudiya Arabia. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau. Thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially. Our comfortable air-conditioned rooms accommodate four students with modern amenities that ensure your daughter feels at home while focusing on her academic excellence flourish side by side. Join us today by calling 080-8165-1082 or visit us at our school premises.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirri? Shekara 2 kenan baya duk in aka yi gasar nan ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace, ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulin Jazz. Za a iya samun sabulin Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulin Jazz shi ne kat.
Sabulin Jazz shi ne kat.
Shi ne kat.
Eh, na ce gani nan kusa da falwayan nan da kace in tsaya. Dama maganan credentials ne da CV din na kawo. Hello? Ina lillahi, ya kashe mun waya wallahi. A'a, malam, baka gani da lalla? A'a, ba kai Ismail.
Me kake ne a Matso gefe.
Kwana da yawa.
Malam, me kake ne a nan ka tsaya a hanya na?
Wallahi kaga wani mai gida na ya ce yanzu zai sama mun aiki ma da nan. Na fi wani awa a nan gurin tsaye, amma da yan kaga kashe mun waya ma yayi wallahi.
Abu ba dole ya kashe maka waya ba. Kai me yasa ba za ka shigo birni ba? Haka da wayar hannunka za ka dogara da kanka, ka taimaki 'yan uwanka, har ma ka taimaki wa'yansu.
Kamar ya kenan?
Ka gani yanzu ina amfani da Global Data Hub, kamfanin data ne mai ingancin gaske. Ina saran data a hannunsu, ina siyarwa mutane. Kai ma idan ka ga dama za ka iya siya ka siyar ko kuma ka yi amfani da ita mo kanka. Za ka iya referring mutane don ka samu commission. Mafi yawan referral ɗin da ka samu, mafi yawan adadin kyaututtukan da za ka samu. Daɗin daɗawa, Global Data Hub suna offering services kamar haka: airtime, printing airtime, bills payment. Sannan idan kana da website za ka iya yin API da su.
Kenan dai abin da ya kamata dai yanzu in yi, in soke wannan manhaja ta Global Data Hub.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja, su ne lamba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Sannan ku dai.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Ga kayan tauraruwar Galadima nan.
Saki ne?
A to wallahi ni ma ban sani ba.
To ko zaman ne ya zo ƙarshe?
To wallahi ban sani ba kam.
To.
To zan fita. Sai an jima.
Wayyo subhanallahi. Ke dalla tashin ina magana kina samun baki sai na dake ki. Kina kira min subhanallahi, ni shedaniya ce?
Yaro baka san ni ba ko?
Wallahi ban san ka ba baba.
To ni ne wan mahaifinta. Ni na ba da aurenta. Ka gane?
Allah sarki, to ka yi haƙuri baba.
Ba komai. Na ce fito fili ka gaya min menene ya faru. Ko ba haka bane? Saboda in ma akwai matsala, in akwai wanda ake buƙatar gyara, ni ne zan gyara, saboda ni ne waliyinta, ni na ba da ita. Ka gaya min gaskiya, auren ne ya mutu?
A'a. Wallahi baba ya ɗan samu matsala ne, kuma insha Allah in Allah yadda za a gyara.
A ina ya samu raunin? Karaya, targaɗe, a'a menene ma'ana saki an ya sake ta ne ko ya aka yi?
To ni ban sani ba. Ina cikin gida kawai ta fito ta ce min in zo in kai ta gida. Dan shi Galadima shi ma wallahi ba da san ransa ba. To amma ina ganin kawai yaji ta yi.
Ya kaga ya ba ta takarda?
Baba, da ka shiga ciki ka tambaye ta za ta fi gaya ma.
Eh, haka ne kuma.
Ina ganin zai fi.
Ita fiye ka je ka.
To na gode, zan tafi. Na gode.
Wato yara ma a gidan basu baki ba.
Ba babu wanda ya bar ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji mauka. Wai Maimuna, waɗannan mutanen menene a cikin kansu? Giyan mulki? Ko ne?
To koma dai menene baban Sumayya? Su je can su karata, amma Sumayya ta zo ba kuma inda za ta sake koma gidansu. Kawai shi ne.
Gaskiya ne. Yanzu Maimuna, Sumayya, ki zauna ki huta. Mu jira zuwansu. Mu ji me za su zo nan gidan su faɗa. Amma ina tare da mahaifiyarki. Babu yadda za a yi ki koma gidan nan.
Sai mun ba mara ɗakunya in Allah ya yarda. Dan ba za mu yarda ba.
Ni kamar muryar ɗan Audu nake ji. Shi ne?
Eh.
Amma ya faɗo gidan nan haka ba wani izini? A falo fa nake jin muryar shi. Ina zuwa.
Kan nan ya isa haka kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Matsawa ina raye ko kuma in ce muna raye ni da mahaifinki. Insha Allah kin fi ƙarfin wulakanci kin ji ko? Ya isa haka.
Duk wannan sharrin maƙiya da mahassada masu shiga tsakani wallahi sharrinsu ne. Kuma Allah sai mun fi ƙarfinsu. Wallahi kar mu saki, kar mu tsaya da wasa, kar mu yadda mahassada su ci galaba a kanmu. Allah ka ji na gaya maka.
Ɗan Audu, wai wace gadara ce da kai da kake wuce tsakar gida ka faɗo min cikin falo babu sallama? Ni na ɗauka musulmi ne kai.
Au. Amini na ka kafirta ni kuma za ka yi?
To, amma dai ai ba haka ba ne koyarwar musulunci ko? Ka faɗo cikin gida, ka faɗo wa mata ƙila ko sallama ba kai ba, bare su mata su kintsa?
Haka na ya shigo min ga tsauna ganshi. Sai faman bambami yake yi.
Ya haƙuri. Abokina ni ɗin ni ne fa.
Kai wawa! Ubana ne kai ɗan Audu?
Aminin ka dai, ai ni.
Ko uwa ɗaya uba ɗaya muke da kai. Bai kamata ka riƙa tsallako gida ka shigo har cikin falo kila ko sallama ba kai ba. Ka san a halin da zaka tarar da mata? Haba ɗan Audu, me yasa sai a riƙe maka ihu kamar yaro ne?
To, Aminu na kai haƙuri wallahi. Na gane a ɗimauce wallahi na faɗo. Na gane yan mu ta dawo daga gidan miji tana kuka. Ban san abin da ya faru ba. Ban san me ya same ta ba, na ce ya kamata in san abin da ake ciki. A gigice nake wallahi tallahi.
To shikenan na Mu je can daga waje mu yi magana.
Ko ba haka bane
Mu je can waje.
In ji dai ba wani
Eh, mu je ma karasa magana. Mu je, zo mu je.
To ba wai
Zo mu je, zo mu je. Mu je in maka bayani.
Ta gaya maka kai?
Ikon Allah, kalan dangi da shishigi. Wai yau Rabi ake manne mawa saboda Sumayya. Kai Allah kai mana arziki.
Ba na tsammanin mai martaba ya san da wannan maganar.
Ai Umma so yake yi bikonta ba tare da kowa ya sani ba.
Sumayya ta fice daga gidan nan?
Ba tare da Abba ya sani ba, ya zo yana ta kiranta ma akan ta dawo, ta ki ta dawo.
Kai? Wai har akwai macen da ta samu damar shiga gida irin wannan a ce ta fice? Ai ina tunanin duk abin da ake mata, kamata ya a ce ta yi haƙuri, saboda mu muna tsaya mata. Ai duk laifinku ne.
Wallahi Umma ni kan ba ruwanmu wallahi.
Ni fa Umma gani nake kaman ba ta son shi. Da tana son shi wallahi ko me ake mata a cikin gidan nan za ta iya zama.
Gaskiya ya kamata a ce mai martaba ya sani, in har shi ba zai iya faɗa masa ba. Dole ne ni na sanar da shi komai, saboda babu abin da zan iya ɓoye wa mai martaba a gidan nan.
Umma, a hana shi bikonta kawai saboda.
Ya isa haka Amira, stop. Babu abin da zan iya hana shi. Ni abin da zan iya in sanarwa mai martaba. Idan sun ga dama, su sake haɗa jama'a a je a yi bikonta.
Allah ya sauke wallahi.
Aiko wallahi da an zubar mana da sauran mutuncinmu da ya rage na gidan nan.
Dama na faɗi. Yanzu saboda Allah Rabe, shi kenan haka za mu zauna muna ji muna gani. Munafukai da azzalumai da algungumai sun ci nasara a kanmu. Dama su ake a kore daga gidan mijinta wallahi.
To ɗan Audu, me amfanin zaman nata a gidan? Gidan da babu farin ciki, ba natsuwa, ba wata annashuwa. Haba ɗan Audu.
Akwai amfani, akwai amfani, akwai riba mai yawa.
To riban me?
Ai, kana ji, wato mu samu mu lallaba duk yadda za mu yi, mu samu mai da ita ɗakin mijinta, ko da daɗi ko babu daɗi ta samu ta daure ta zauna ta yi zaman auren nan ta samu ɗa ɗaya da shi. To wallahi ko daga sannan ne aka to mu burin mu ya cika.
Ɗan Audu, kai ɗan Audu kullum fa tunaninka duniya. To je ka mun lallaba ta mun cusa ta ta koma ƙarfi da yaji don ta haihu.
Eh.
Mu haihuwa wani amfani za ta yi mana? Ila fa lokacin da ɗan zai taso ya girma ɗan Audu ba mu raye.
To shikenan kuma gidan sarauta ne ba, sunan ba zai shiga tarihi ba. Yaron in yi sarki fa. Duk inda aka karwaɗa aka karwaɗo wa dole sai ka ji an saka sunan an ce ɗan Sumayya jikar Rabi. Ni ma ɗin nan da nake aminin ka wallahi sai ka ce sarki na kaza ɗan Sumayya jikar Rabi abokin ɗan Audu. Ba mu shiga tarihi ba.
Shikenan ribar da muke nema mu?
Kaga dan Allah kar mu tsawaita wannan maganar. Mu je haƙuri in ta ɗan kwana ɗaya ko biyu mu maida ta har ɗakin mijinta. Kai wallahi shi kansa sarkin garin gabas ɗin kar ka ga yadda zai ji daɗi ya karrama mu ya ɗauke mu a matsayin dattijan kirki.
To gaskiya ni ba zan iya yanke wata shawara ba sai abin da uwar Sumayya ta ce.
Eh?
Sai abin da Maimuna ta ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An shanye ka. Allah wallahi an shanye ka. Rabi an lalata min kai. Wallahi an gama da kai. Yanzu ni kake faɗawa cewar kai babu ba za ka iya yanke wani hukunci ba sai abin da ka shiga ɗaki aka gaya maka ba ta gaya maka.
Gaskiya.
Yanzu ni ban isa in gaya maka ba yanzu wannan matar. Allah shi kyauta. Wallahi ni dai ɗan Audu. Ni ɗan Audu. Wallahi babu matar da ta isa ta juya ni. Kawai ce ita wallahi.
Audu kai ma son zuciyarka ne kawai.
Oh, ma fi mishkila. Tunda ka kai abin da ka zaba kenan. Ma fi mishkila.
Abba, ya zama dole ka bi umarnin sarki. Ni inda zan baka shawara ma ka ji, ka ƙyale yarinyar nan ka manta da ita. Ko a waya kar ka kira ta, idan har ta gaji to da kanta za ta dawo.
Ismail ke. Ka san har yau baka taɓa fitowa ka nuna takaici ko ka jajanta min akan duk abin da ƴan uwanmu suke wa Sumayya ba. Shamsiya nan ƙanwarka ce, daga ciki ɗaya kuka fito amma baka taɓa kiranta ba ko so ɗaya.
Ka mata faɗa ko ka ja mata kunne akan yanayin da ta bar kilishi take amfani da ita wajen rushe mini gida. Amma har yau za ka buɗe baki ka ce kan yin bikonta?
Haba Abba, wai me kake gaya min ne? Me kake nufi da wannan maganan?
Kai ka san me nake nufi. Yi kake kaman kana goyon bayan hakan.
Ok, to bari ka ji. Ni ba komai nake gaya ma ba, kar ka canza min magana. Ni kuma ban taɓa tsanan matarka ba, kawai na yi haka ne saboda in kare mutuncin gidanmu. Ka gane? Saboda haka, kawai ina so in gaya ma ka bi umarnin sarki.
Na fi ka sanin girman umarnin sarkin. Kai da Allah ka ƙyale.
Abba, wai me kake nufi ne? Ka kira ni ne nan saboda ka gaggaya min magana? Ko ka kira ni ne ka gaya min abin da ranka yake so? Ok, ka tasa ni kenan, kana so ka gaya min gaskiya abin da bai kamata na yi ba kenan ko?
Allah ya huce zuciyarku. Allah ya baku yawan rai da haƙuri. Duk da dai bai kamata a ce mun sa muku baki a faɗan ku ba, amma ya kamata a kai zuciya nesa.
Bilal, kar ka damu. Wannan ai ba komai ba ne. Mun daɗe tun muna yara haka muke da shi. Wata ran ma hakko kuwa ba abin da ba mu yi wannan ko ai kaga sa'in sa ne.
Dan Buram, dan Allah kai haƙuri kai shiru, maganar ta tsaya haka.
Abba, za mu daina sa'in sa da kai ne a lokacin da ka zama sarkin gabas.
Bilal, kana da magana ne ko kuma in koma gida?
Ranka daɗe, ni ma ina goyon bayan maganar sarki kaɗan, saboda ya kamata a ce mu yi haƙuri mu jira umarnin shi akan a je bikon ko kuma a kira sa waya.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Amma idan ta kira ka a waya, ka ɗauka kai mata magana normal. Ka nuna mata kamar baka damu da tafiyarta ba. Hakan ne zai sa ta ji a ranta cewa lalle lalle abin da ta yi ba daidai ba ne.
Har da kai Haruna, kana ganin laifin ta kenan.
Allah ya huci zuciyarka. Allah ya taimake ka, ba haka nake nufi ba. Duk da cewa abubuwan da aka yi mata ba su yi daɗi ba, amma bai dace ta tafi ba tare da izininka ba. Kamar yadda ka ce, kana bacci ta tsallake ta tafi, baka sani ba. Wannan ba girmama ba ne, musamman idan aka yi la'akari da yadda ka tsaya tsayin daka, ka ɗaura ɗamarar yin faɗa da kowa domin ka ba ta kariya.
Ya isa, ya isa, ya isa haka. Duk na ji ra'ayoyinku kuma na gode, ya isa.
Ranka daɗe, na san za ka so ka ansa wannan waya.
Na ce ma ba na son amsa kowane waya Bilal. So nawa zan faɗa ma?
Bilal, ka tsaye wayan nan, kowaye ka kashe ta.
Baba dan Audu ne.
Kowaye ka kashe wayan nan.
A'a, ya kamata tunda ba shi ya kira ba, ya amsa wannan wayar. Ba a san saƙon da yake tafi da shi ba ko?
Gaskiya ne.
Ya kamata a bashi dama ya amsa wayar.
Gashi ya ƙara kira.
Ba shi ya amsa.
Assalamu alaikum.
Allah shi taimake ka. Yawa. Ranka daɗe, na bugo ne don Allah don Annabi. Don na baka haƙuri dangane da abin da ya faru. Babu shakka gaskiya Sumayya bata kyauta ba. Ta nuna hali na rayu na yarinta. Ka yi haƙuri don Allah ko ma menene. Ai idan akwai wani abu ma da ya faru, bai kamata ta sabo jaka ta taho ba. Eh, kamata ya ce magana. Mu waliyanta ta sanar da mu, amma ba ta ɗauko jaka ta taho ba. In ma da wani abin ne in ta kama sai in nuko gari in zo in zauna a tattauna a yi magana, shikenan sai ya wuce. Amma ki ɗauki jaka ki taho? Eh, don Allah kai haƙuri. Wallahi wannan abu yarinta ce kawai ta nuna, amma ba ta kyauta ba.
Baba Dan Audu, da yawun abban Sumayya kake magana ko da ra'ayinka na kanka?
To ai shi ma kansa aminin nawa Rabe abin bai masa daɗi ba. Shi isan ya na ce ni bari na fara kira na haƙurƙuntar da kai. Wallahi shi nauyin kiran kai ke ji. Sun ce bari in fara kira na haƙurƙuntar da kai kuma in maka wani alƙawari.
Ban gane ba, wani alƙawari?
Alƙawarin dawo maka da matarka. Insha Allahu ba sai kun zo ba. Ni da kaina zan jagoranci dawo maka da matarka. Ranka ya daɗe, kar kai gaugawar ɗaukar hukunci. Na ce a yi haƙuri, a baiwa mai martaba haƙuri. Ko ba haka ba? Abin nan yarinta ce, in ba yarinta ba ta yi haka? Ku yi haƙuri don Allah.
To Baba Dan Audu, na ji ka. Ina sauraron ka.
Ba dole ta koma ba. Ko abin ya yi wa Rabe daɗi ko yi ma Rabe daɗi, wallahi sai ta koma. Shi kansa Rabe in baccin an shanye shi, Allah na tuba, ka bari irin wannan aure irin wannan ya lalace.
Daudu. Me kake yi? Dama baka tafi ba?
Baba, ina zan tafi? Ai ba zan iya tafi an baka cikin duhu ba. Wallahi ba dole sai na tabbatar da na ga an tsamo ka daga cikin wannan duhun da kake ciki. Ba ai ba zai yi ba.
Ɗan Audu, duk fa wannan ƙoƙarin da kake yi, na fa san ka ɗan Audu, duk wannan ƙoƙarin da kake yi kana yin shi ne a kanka, ba kana yin saboda dan ni ko kuma ƴata Sumayya.
Wai dan Allah dan Annabi Rabi, da yaushe zaka fare mun kallon mutumin kirki ne?
Ɗan Audu, ni fa kwanciyar hankalin Sumayya ita ce farin ciki na.
Ba ma wannan ba. Yanzu muka yi magana daga Ladiman Gabas.
Me? Wa ya saka? Ɗan Audu, wa ya saka?
To sai an sa ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi kar ka biye ta Maimuna. Kar ka biye ta Maimuna. Ka san Allah ɗirma ka, wallahi kar ka bari auren nan ya shiriri ce. Muddin auren nan ya mutu fa, cikin ƙungurmin talauci fa za ka jefa mu.
Ɗan Audu, aini kwanciyar hankalin Sumayya ita ce arzikina. Ta zauna lafiya ya fi ta zauna da ɗan sarki. Kaga ɗan Audu, arwalla ne masallaci zan tafi. Kai ma kamata yayi ka tafi gidanka dan Allah dan Annabi.
To ai baka tsaya ka je da muke daga Ladiman ba.
Dan Audu, ba na buƙata, ban buƙatar sauraro tunda ba ni na saka ba. Dan Audu, da Allah ka abin nan.
Ni ma dai ko masallacin nan zan je ne in sallan nan. Saboda wallahi wannan matsala sai an haɗa mata da addu'a.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu. Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ke hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah.
Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe. Da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Hakika in dai kana amfani da data, kana sayan data, babu inda ya dace ka sai data da ya wuce maka Hamdala Data. Domin datan Hamdala Data, data ne ingantacce, kuma datan Hamdala Data, data ne wanda baya karewa da wuri. Haka zalika idan ka yi referral wani ya sayi data a ƙarƙashin ka, za ka samu commission. Za ku iya samun Hamdala Data a Play Store, sa'annan kuma a App Store. Ku zo ku sayi datan Hamdala Data. Kai daga jin sunan Hamdala, abu mai kyau yana farawa ne tun daga kan sunan shi. Hamdala Data liƙa gidan kowa. Hamdala Data na kowa da kowa, talaka da mai kuɗi.
Ah, Jafar, Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji babu da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
To alhamdulillah, Congratulations.
Thank you, Daddy.
Allah ya karatu albarka. Kuma sai kika ci sa'a aka turo ki wannan makaranta.
A'a, aminta ko yar baba. To ya fata an gama lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Bari tukunna in samu account ɗinki. Duba wayarki.
Kai kai kai. Ya 100K fa ka samu.
Wannan kaɗan daga cikin commission ina na Bills Data kenan.
Bills Data.
Kai.
Na?
Ya abin yake?
Ya amfani da manhajar Bills Data App domin more garaɓasar data cikin sauƙi da kuma network mara yankewa, ga kuma sauƙin mu'amala da nagartattun customer care waɗanda suke tare da ku cikin awa 24. Sauke manhajar Bills Data App daga Play Store ko App Store na wayoyinku. Bills Data App. Muna da tsarin bayar da commission ga duk wanda ya gayyaci wani ya rijista da mu. Bills Data App.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ki tashi mu je mu sha ruwa, mangariba ta yi.
To.
Wai ni Ikram, me yake damun ki ne? Me yasa zuciyarki ta kasa karɓan kaddara? Bawan Allah nan ya baki haƙuri, ya miki addu'a da fatan alkhairi. Amma me yasa kika kasa haƙura?
Umma, kin fi kowa sanin cewa ina da haƙuri kuma ina karɓar ƙaddara a duk yadda ta so mu.
To me yasa wannan kika kasa haƙura?
Umma, ban san me yasa ba. Na kasa haƙuri da Aliyu. Na yi addu'ar, na yi addu'ar, amma har yanzu na kasa cire shi a cikin raina.
Don Allah ki daure ki cire shi a ranki. Ga masu neman ki da aure nan bila adadin. Wannan fa abin da ya faru da ke kamar farin jini ya ƙara miki. A cikin masu zuwa neman aurenki, za ki iya samun wanda ya fi Aliyu ɗan gaske komai da komai.
Umma, don girman Allah mu bar maganan nan. Baki sanya nake ji a cikin raina ba ne ba.
Ki tashi mu je mu sha ruwa. Kin kai azumi, kin zauna kina kallon hoton wani mutum. Ke ba ga zikiri ba, ke ba ga addu'a ba, ke ba ga salatin annabi ba. Babu ɗaya.
Zahiri ina shan wuya, amma bakina ya kasa faɗa. Ku tausaya, ku bar mu, kar ku farraka mu ƴan uwa.
Ai da sai ka kata nan guri na ta zauna na ɗan wani lokaci. Amma tafiyan ta gida bai yi ba.
Ranke daɗe, gaskiya I don't think za ta amince ta zo nan. Saboda gani za ta yi kamar in ta zo nan ɗin ma za su zo nan su takura mata, su yi abin da suka ga dama. Kin ga bata tsira ba duk da haka.
Ina, kai ma ka san ba zai yiwu ba. Ai babu wanda ya isa ya zo ya abin da ya ga dama a cikin gidana.
Ranke daɗe, a gidan sarki ma fa sun yi. Fulani ta kasa hana su, kuma mai martaba shi bai ɗauki abin ma da muhimmanci ba.
Mai martaba ba shi da lokacin da zai shiga lamarin mata da yara, ko ya sasanta su ko ya raba su. Sai dai Fulani tana da laifi da bata ɗauki abin da muhimmanci ba. Yanzu kana ganin kai baka ga laifinta akan tafiyan da ta yi ba?
Ko kaɗan, ranke daɗe. Sabida tura ta aka yi har bango. Shi sa ma na ƙyale ta ta je wajen iyayen nata ta zauna ko za ta samu natsuwa na ɗan wani lokaci. Kuma tana dawowa za mu bar ƙasar nan na tsawon wata guda. Kin ga hankalinta zai kwana kafin a gyara zaman gidan. Tunda kun hana ni yin ƙaura.
Idan ka sake maganan ƙauren nan, zan tashi in bar maka falon nan domin maganan haushi take bani.
Allah ya huci zuciyarki uwata.
Abba.
Na'am.
Ka san abin da zan gaya maka?
A'a.
Kar ka yadda ka je biku kamar yadda mai martaba ya baka umarni.
To, insha Allah, ranke daɗe. Amma dai idan ta dawo da kanta zan dai iya tarbar ta aiko da hannu biyu.
Ai matarka ce, me zai hana? Amma dai ina so idan ta dawo, ina son ganin ku tare a nan.
Insha Allah ranki daɗe.
Allah ba da iko.
Ban ga kowa ba, ina su wannan ɗin suke?
Kilishi.
Na'am ranka ya daɗe.
Wai ke me yake kawo ki gidan nan ne? Ba yadda sati zai yi ya zo ya wuce ba mu ga kafarki a gidan nan ba. Kullum kina kan hanya. Kuma idan ma za ki fito, ga dukkan alamu zanna ko zanna ba kya gayawa saboda kin rena shi.
Allah ya taimake ka. Ai duk gurin yawon nawa baya wuce nan ko kuma kasuwa. Ni hatta gidan ƙawaye ma ba zuwa nake yi ba. Sai dai su su zo min. Maganan Zanna kuma da kake yi, ai mun daɗe da yarjejeniya da shi. Ya shi ya bani izinin duk inda nake so in je.
Kilishi.
Na'am ranka ya daɗe.
Na san cewa ke gimbiya ce kuma 'yar sarki. To amma aure ba abin wasa ba ne. Zanna mijinki ne, ki riƙa ba shi darajarsa da kimarsa. Yanzu dai me kawo ki a daren nan?
Ranka ya daɗe. Na zo ne akan abin da matan Abba ta yi.
Kilishi, me wani bakon abu a wajen? It's normal mata akan samu saɓani su yi fushi. Idan sun samu sun yi fushi kuma sukan tafi yaji. Akwai wani abu sabo ne? Daman saboda wannan ne kika ɗebo kafa kika taho cikin daren nan?
To ai ranka ya daɗe. Yaji a gurin Sumayya kamar cin mutunci ne ga Abba. Duk da dai an ce bai ma san lokacin da ta fita ta bar gidan ba. Kuma fa ta yi haka ne ranka ya daɗe saboda ya ƙi amincewa su tafi su bar mu a cikin gidan nan.
Kilishi.
Na'am ranka ya
Yanzu me kike so a yi? Cikin daren nan.
Ina so ne kawai a nuna mata Abba yana da gata. Kuma shi ba ƙaramin mutum ba ne. Kuma yana iya auren ko mata nawa ne a lokaci ɗaya.
Yanzu Kilishi, ta yaya ne zan nuna mata haka?
Ta hanyar aura masa wata matar mana ranka ya daɗe. Hakan ne kawai zai nuna mata cewa ɗan sarki fa take aure ba ɗan talaka ba.
Zan iya aurawa Abba matan shine ni har yanzu nake zama da mace ɗaya? Lallai Kilishi kina ɗaukan abu da zafi. Kawai sai a nemi mata a ɗaurawa Abba aure.
Allah ya taimaki sarki. Ai ba wani nema da za a yi. Tun daga mata a cikin gida, a goban nan kana iya tara jama'a a ɗaura auren Abba da Shamsiyya. Saboda tana matuƙar son sa a baya, kuma shi ma kamar yana son ta. Amma ban san me ya haɗa su ba a yanzu.
Kenan dai so kike ne wa Abba dole.
Ai ka kai ka masa dole ranka ya daɗe. Amma ni gani nake ba dole ba ne haka. Nuna masa gata ne. Kawai ana tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro ne. Kuma yin hakan shi zai sa iyayensu mai su shiga taitayinsu.
Kilishi kenan. Wata dai kina so na aurawa Abba mata biyu, alhali ni na kasa mata biyu.
Allah ya taimaki sarki. Wannan ma ai kai kaso. Mun daɗe da baka shawaran ciwon tunda wannan matar ta kamata take aihuwa. Ka aure wacce za ta haifa mana ɗa namiji.
Ai daman na san dole ki yi da ni kilishi. Saboda ke kowa baki bari ba dama. A wajenki kowa ma daidai ne. Allah ya taimake ki mai martaba. Kenan ashe ya'yan ni nake baiwa kaina. Inda a ce ana baiwa kowa iko akan haihuwar abin da yake so. Ke kanki da baki zo a mace ba. Sannan kuma ni da kike gani, wallahi ina alfahari da 'ya'yana mata har uku da Allah ya bani. Oh, a zaton ki ni kaɗai ka faɗa bakar magana? To ai har da mai martaba, saboda shukan da yayi ne yake girba.
Ke ya isa haka. Kilishi, tashi koma gidanki sai da safe.
To ai dai na ga gaskiya gaskiya kuma ɗaya ce.
Allah dai ya waddaran wannan baƙin halin naki. Baki bar wanki ba, baki bar ƙaninki ba, hatta ƴaƴan da kika tsugunna kika haife su baki bar su ba.
To ai dai na ga nawa nawa ne. Shi ya sa ni kishi a
Ke Kilishi, tashi wuce. Haba. Ai mace duk lokacin da kika zo gida sai an yi sa'in sa da ke. Ha! Ka mata. Allah na gode maka.
Bai kamata a ce daga zuwanki har kin fara fita ba.
Umma, ba fa yawo zan je ba, gidan Rukayya kawai zan je.
To ai ba ke kamata ki je gidan Rukayya ba. Ita ya kamata ta zo wajenki tunda ita tana tare da mijinta. Kuma za ta iya gaya masa cewa za ta fita.
Amma fa yanzu idan kika fita ba da izinin sa ba fa laifi ne.
Umma, zan mishi message kuma na tabbatar da cewa zai amince in tafi. So nake in je wajen Rukayya. In zauna mai kuka, mu yi dariya, mu yi labarai da yawa da ita. Akwai abubuwa da yawa da muke son mu faɗa, amma nan kin ga mutane sun yawa, ba za mu iya magana ba, Umma.
To waye zai kai ki?
Abba na.
Shi kenan. Allah ya tsare, amma dan Allah ki dawo da wuri, kar ki bari magariba ta yi a can, kin ji?
Umma, ba zan kai dare ba. Umma, kin san wani abu? Wallahi da na zo gidan nan ko na kwana, muka kwana muna labari da ke ko. Har na fara jin abubuwa sun fara sauƙi a cikin raina.
Insha Allah za su ci gaba da yi miki sauƙi. Shi sai kun dawo.
Umma, sai na dawo.
To Allah ya tsare, a gaishe ta.
Amin ya Allah.
Labarina, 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 Labarina.
Sumayya, kamar ƙarfe nawa zan dawo?
Insha Allah Abba, kaman ƙarfe 5 ko 5:30.
To, zan dawo da rabi ɗin.
Ok, to.
Sumayya, ki kula da hakkin mijinki. Kin san kina da aure ko?
Insha Allah Abba.
Kuma kada ki shiga gidan ƙawa, ki je ki taɓarin zance. Kina faɗin kina aibata mijinki ko kuma ki gulmarsa.
Insha Allah Abba, ba za ka kama ni da wannan laifin ba. Ba zan ma taɓa faɗin aibin shi ba. Ko ma da yana da aibin, balantana ma ba shi da shi.
To masha Allah. Allah ya maki albarka.
Amin ya Allah.
Ki ce ina gaishe su.
Insha Allah za su.
Kai ko kana da abun dariya, na rantse da Allah.
Ai magana ce ta gaskiya.
A'a. Amma dai baki da mutunci. Yanzu kin san zaki zo tun jiya baki gaya mun ba, sai da kika kamo hanyar nan zaki gaya mun?
To in na sanar da ke, me zaki tun jiya?
Zama zan yi in girka miki abinci mai daɗi irin na fada.
Ba na so, abincin gidanmu yau nake so in ci.
Wai wa nake gani kamar girbiyan garin gabas a gidanmu?
A'a, ce yallaɓai yana ciki. Ya gida, ya aiki, mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau. Ai har zan fita ta ce min kina hanya. Na ce to dole na tsaya na kwashi gaisuwa. Ya mai gidana?
Wallahi lafiya ƙalau wallahi.
To masha Allah. Zan ɗan fita kanti siyayyar su dahir kori da sauran kayan girkin gida. Ko kina da buƙatar wani abu ne, gimbiya?
Ni dai abin da za a siyi min, ka sai min yalo da magarya da kuma addu'a. Abin da kawai nake so kenan ni.
Kai kai kai. To, ko da zan siya. To don Allah kada ki koma ki ce na kawo miki waɗannan kayayyakin.
Ka rufe min baki, ba zan faɗa ba, na ji.
Ka yi duk abin da ya kamata. Ni dai idan zaka dawo ka taho min da shawarma da kaza da kuma kifi. Ka ji abin da na gaya maka. Zo mu tafi ciki.
A dakata. Ya ba kuwa za ta buƙaci 500 ke ki kashe 10,000.
Ba zan yadda ba.
Rukayya, akwai inda zan amma ki kaɗai zan faɗa wa inda zan je.
Na'am. Ina ne?
Ni da ba na ce zan faɗa miki ba. Kan ma ki yunƙurin hana ni, don wallahi sai na ji, na riga na yi sa haka a cikin raina.
Amma dai kin san inda zaki je, idan ba alkhairi ba ne ba zan bari ki je ba ko?
Kan ma ki ɓata miyan bakin ki, don wallahi sai na je.
Dan Allah gaya min ina ne.
Ki sake sauri. Zan faɗa miki.
Bari in nemo mana ɗayan nan sai mu je mu kai musu, daga nan sai mu je mu sayi. What? Ah, it's not possible. Aunty Sumi?
Salamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakanan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.